Da sunna sai ijma'i. Maganan kiyasi da masu Ibn Hazm ba su yarda da shi ba. Ita kuma mazhabar Abu Hanifa cikin abin da ya cika ta da yawa akwai kiyasi. Saboda haka wani lokaci ga nassi ana iya ajiye nassin a koma mai kiyasi. To da Ibn Hazm izo, rashin yadda da kiyasan siyasa, matsaloli da yawa da ake ganin ba su da dalili, shi kuma sai da ya kwakulo musu dalili. An fahimta ai? Amma dai daga ƙarshe tattaunawarsu da Abul Walidul Baji, shi kuma yana nan ɗan Malikiya ne, shi ma ya ɗauki Muwaɗɗa ta Maliku ya mata sharhi. Sannan yana da wani littafi nashi mujalladi guda biyu yana nan. Ibn Hazm yana tattaunawa da mutane ta ilimi, amma tun daga ran da suka tattauna da Abul Walidul Baji, Ibn Hazm har ya bar duniya mai ƙara munazara da kowa, saboda ya haɗu da dutse a gidan karatu. Eh, haba malam, ayan kada mutum ana ƙi gudu ne, to sa gudu ne an bai zo ba. Kuma da wuya a tarihi ka samu yana daga cikin mutanen da suka sha muguwar bakar wahala wajen neman karatu. Abul Walidul Baji ya bar Andalus ya taho Iraki da wasu gurare, da ya baro ta sai da ya shekara 15 kafin ya koma. Kai kuma yanzu ka zo ka fara karatu, yanzu yanzu nan kake so duk duniya ta san ka. Ala gafarta malam. Eh, ana zagin mutane, ka gani? Shine a tarihin sai yake ake faɗa, saboda tsabar baƙin talauci da ya fama da shi yana neman karatu, sai da ya kai fitilar da zai kunna ya yi karatu da daddare wallahi babu. Sai dai ya zo a ɗauke shi gadi a gida, masu gidan in sun ba shi fitilar da zai kunna don ya gadi da ita zai amfani ya karatu, saboda tsabar talauci. Kuma haka yi sai ne wajen shekara 15 yana neman karatu. Wasu yanzu wasu ba don albarkar social media ba yanzu, da zamanin da ake yin kasan na rediyo ne da CD a siyasan nan, na rantse da Allah ko inda da yawa ba za su ji karatunsu ba, dan ba za ka iya cire kuɗi ka sai CD ba ko kaset ɗin rediyo ka ɓata ma kanka lokaci, to me za ka ji a karatutukansu? Amma yanzu da an samu hanya yanzu shikenan, wani ɗakin matarsa kawai sai ya nemo kujera kushin ya ce abu buɗa ta, ya nemo gyalanta ya naɗi kawai ya tashi ƙura kawai shikenan. Kuma yadda yana iya jan 'yan ayoyinsa da hadisansa shi kenan, sai dai ka ji ana ai wani malami ya ce kaza, kenan haka ake yanzu. Wa amma hadisu Abi Huraira farawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa ghayruhuma. Amma hadisin Abu Huraira, Ibn Majah da Abu Dawud da wasu sun ruwaito. Kama rawahu Ibn Abdul Barr min tariqi Baqiyah bin al-Walid an Shu'bah an al-Mughira ad-Dabi an Abdul Aziz bin Rufai an Abi Salih an Abi Huraira. Kun gani ya zo cikin Sunan Abi Dawud da Kitabus Sala, babu idza wafaqa yawmul juma'a yawmal eid yawm eid, raqam 1073. Alhamdulillahi alladhi kana bi ibadihi kabiran basira, alladhi alima ma tahmilu kullu unsa. Wannan sikan aduba. Wa ma tagidul arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jazaa. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 16 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da miliyan 15 a hijira. Wannan masallaci Masjidu Ahlul Bait was Sahaba, inda muke gabatar da karatu a cikin littafin Ar-Ra'yu Sadid Jibril, Allah ya tsare mu, Allah kuma ya tsare shi.
A wannan wanda suke riƙe da littafi a hannunsu shine majalisi na nawa? Na shida. Majalisi na shida za mu ainihin wato tashi ga wanda suke da littafi a hannunsu. Kafin mu shiga cikin wanda suke da ainihin wato littafi a hannunsu, an san cewa abin da za mu karanta shine wato takarijin hadisai ko wayannan hadisan da ake kafa hujja da su, wato abin da ya shafi takariji, fitar da hukunci da malamai za su yi dangane da matsayin kowane irin hadisi da saɓanin da malamai suka yi wajen cewa ya inganta ko bai inganta ba. To wannan shi ne. To kafin mu je takarijin hadisan, kada a manta mun karanto abubuwa a baya wanda ya shafi dukkan mazahibu guda huɗu, kuma an ji maganganunsu da matsayinsu na malaman mazhabobi guda huɗu. Wani lokaci ɗalibi dole sai yana yi yana faɗaɗa bincike da karatu, ba da ka ji magana ba ne za ka sallama ka miƙa mata wuya. Da ina cikin masu ra'ayin cewa idan namiji ya saki mace saki uku lokaci ɗaya, a bar shi a matsayin saki ɗaya. Ana ganewa? Ko kuma idan namiji ya saki mace, ma'ana ya ce wa mace in kika fita a bakin aurenki, kaga ya allaka sakin da wani sharaɗi ko? To sai ta fita, ta saku ko bata saku? Akwai malaman da suka ce wai sai an sake tambayarsa idan yana nufin tahaziri ne, tsoratarwa ne, wai bata saku ba. So kuma nima yana daga cikin wanda nake da wannan ra'ayin a baya, amma bayan faɗaɗa dogon bincike sai na fahimci farko tukunna malaman mazahibu guda huɗu duka sun haɗu akan cewa duk wanda ya allaka saki da wani abu sai sakin ya faru, matar ta saku. Kuna ganewa? Shekul Islam bin Taimiyya da wasu daga cikin malamai su suke da wannan ra'ayin cewa bata saku ba. Hatta ɗalibinsa Ibn al-Qayyim akan wannan bai wafaƙa masa 100% ba. Akwai inda yayi daidai da shi, akwai inda ya saba masa. So waccan fahimtar da malaman mazahibu guda huɗu suka tafi a kanta, ni ma a kanta na tafi. Saboda me? Tunda manzon Allah ya ce salasun judduhunna juddun wa hazluhunna hazlun, in ka faɗa da wasa da gaske ne, da gaske ma da gaske ne. Idan namiji zai allaka saki da wani abu ya ce in kika fita a bakin aurenki, bayan ta fita kuma a ce a tambaye shi me yake nufi, to ai duk wanda ya saki kenan akwai damar shi ma a zaki dawowa a tambaye shi me yake nufi, ko kuwa? To matsala ta biyu daga cikin matsalolin sai maganar idan mutum isa ki matarsa saki uku lokaci ɗaya. Kun san ana rikici tsakanin ‘yan uwa, wasu na cewa ta saku saki uku lokaci ɗaya ko? Wasu kuma na cewa a'a, saki ɗaya ne, saboda dalilin su haka yake a zamanin manzan Allah ko? Haka yake a gwamnatin sai na Abubakar shekara 2, sai da na Umar da ya zo, illar da ya sa ya ce wanda ya sakin an zartar mai shine lokacin da ya fahimci mutane suna wasa da littafin Allah. To yanzu wanda suke wannan rigimar suke cewa in mutum ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya ba ta saku ba duka ba, saki ɗaya ne. Abin da ya kamata mu dawo mu kalla, wannan illar da ta sa Umar ya sa hukuncin, akwai illar yanzu ko babu? Shine na suna wasa da me? Littafin Allah ko? Shine illar da shi ya sa ya ce wanda ya saki matarsa saki uku an yi me? An zartar mai ko? To yanzu wannan illar akwai ta ko babu? Ina fata an fahimci. To in akwai illar, bai kamata a gusar da hukuncin ba.
Ya kamata ya zamanto har gobe wanda ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya shi ma a zartan mai. Ban sani ba ko kun fahimci ni. Akan wannan matsalar ita ma malaman mazahibu guda huɗu duk sun haɗu cewa wanda ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya an zartan mai saki uku ne. Da wasu suka yi shine suka ce za a kalli halin mai sakin. Idan mutum a rayuwar shi yana da mata, aka bincika bai taɓa sakin mace ba, lokaci sai tsautsayi ya gitta sai saki matarsa saki uku lokaci ɗaya, to a mai nasiha tare da tahaziri da gargaɗi a dawo da ita. Amma in ya taɓa yi sannan ya zo ya sake yi, to a zartar mai da sakin uku lokaci da dan yanzu abin ya koma wasa da littafin Allah kuma. Wanda shine illar da yasa sai na Umar ya same ya sa hukuncin. Kuma ni wannan wallahi ra'ayin na yadda da shi. Duk wanda aka same shi ya taɓa sakin mace saki uku lokaci ɗaya sannan ya ƙara yi, maganan wai ka zo kana ɓata lokaci kana fatawa wai a zamanin Umar, a zamanin Annabi ga yadda yake, a'a bata mata so ba, ya taɓa yi, to ku zartar mai, shikenan kawai sai a zauna lafiya. To wannan kenan. To yanzu kafin mu shiga cikin karatu takarijin waɗannan hadisan, akwai kuɗuba wadda al-Imam Tahawi ya kawo a cikin Sharh Mushkil al-Asar. Yana da littattafai guda biyu, akwai Sharh Ma'anil Asar, akwai kuma Sharh Mushkil al-Asar. Al-Imam Tahawi ya rasu wato hijira 321, ya kawo asari na 3740. An fahimta? A bai cikin littafin. Ina so zan karanto wata kuɗuba ne da wani sahabi ya halatta tare da manzon Allah, sannan sai in fitar da natijar. Ya kawo da isnadi: haddasana Ibrahim bin Abi Dawud قال حدثنا محمد الصباح قال حدثنا الفضل بن موسى السينائي عن ابن جريج عن عطاء عن عبد الله بن السائب قال، yake cewa shi wani Abdullahi bin Sa'ib din ya ce: shahidtu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama al-Ida, na halacci sallar idi tare da manzon Allah. Fa salla, sai manzon Allah yi sallah. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: inna nakhutubu. To tunda an gama sallah yanzu kan za mu khutba. Faman ahabba an yajlisa lil khutbati falyajlis, wanda yake so ya zauna saboda khutba ya zauna. Kenan wajen zaman mutane idan a sallar idi ne, in limami ya gama sallah, suna da ikhtiyari wajen su zauna ko kar su zauna ko. An fahimta yi? Sai ya ce: wa man ahabba an yarji a falyarji, wanda yake so ya juya ya juya. Qala Abu Jafar, sai shi Abu Jafar yake faɗa, al-Imam at-Tahawi ya ce: fa aqalna bima fi hadha al-hadisi, ya ce daga nan sai muka fahimci cewa abin da ke cikin wannan hadisin min itlaqi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na faɗar manzon Allah da yi, liman sha'a min al-musallina ma'ahu, wanda ya so daga cikin wanda suka yi sallah tare da shi, tilka sala lilin sirafi qabla hudurul khutba, mutum yana iya juya kafin ya tsaya ya halarci khutba, ba'daha, bayanta. Sai ya ce annal khutbata lil idi, khutba a sallar idi, laysat ka khutbati lil juma'ati fil julusi laha, ba daidai take da khutba a juma'a ba, saboda dalili guda biyu. Huɗubar sallar juma'a ana yi ne kafin liman ya hau munbari. Huɗubar sallar idi ita kuma ana yi ne bayan an gama mai idi, bayan an gama sallah. An fahimta yi? Huɗubar sallar juma'a ana yin zama guda biyu, ita kuma huɗubar sallar idi ba a zama nawa? In ka ga limami a sallar idi ya yi huɗuba, ya zauna, ya sake tashi, ya miƙe, ya ci gaba da kuɗuba, to kuskure, bai fahimci ya ake kuɗuba ba ne. Amma ba a yin zama a kuɗubar sallar idi kamar yadda ake zama a kuɗubar sallar juma'a, ba a yi. To shine sai yake cewa wa tarkin wa kunga fil julusi laha Wal istima'i ilaiha, yadda zaka zauna a sallar juma'a da yadda zaka saurare ta, wa tarkin lagaw fiha, da barin da abin da yake na lagaw ne, hatta tanqadiya, har sai hudubar ta ƙare. Wa anna zalika mubahun fi khutbatil idi. Idan an gama sallah, idan ana khutba, in akwai wani akwai zai yi a khutbar idi liman yana khutba kuma kuna tattaunawa da shi, zai yi mana a khutba ta idi, zai yi ko ba zai ba? An gama sallah, limami yana khutba, wani yana kusa da kai, kana iya mai magana ko ba ka yi? Kuna iya fira ko ba ku iya fira? Kuna iya tattaunawa ko ba iya tattauna? Ana iya yi. Haka ne? Ita wannan ya halatta. Wa mahadurun fi khutbatil juma'a, amma a sallar juma'a an hana. Shi yasa manzon Allah kaga ya ce man takallama yawmal juma'a wal Imam yakhutub, duk mutumin da ya zo yana surutu ranar juma'a liman yana khutba, manzon Allah ya ce faqad laga, yayi lagau. Amma a sallar idi fa kaga babu lagau ko? To wannan shine bambanci. Wannan dole ne sai an saurara ta sallar juma'a, ta sallar idi ba dole ba ne, yana babi ne na me, na mustahabi. Wannan ba a magana in liman yana khutba, in kai kayi lagau. In wani ma ya zo ya same ka yana maka magana, to ta dalilin magana shi in a khutbar juma'a ne zai iya saka ka cikin matsala. An fahimta yi? To shine sai yake cewa wa zalika indana wallahu a'lam. Wannan a gurin mu Allah shine mafi sani. Sai ce li'anna al-khutbata lil juma'ati mawqiba, domin ita khutba a sallar juma'a wa'azi ne. Wa 'ala an-nasi al-istima'u lil mau'iza, kuma wajibi ne idan ana wa mutane wa'azi su saurara. Kama qala Allah azza wa jalla, kamar yadda Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. A kira mutane zuwa ga tafarkin Allah da hikima da kuma wa'azi mai kyau. To yanzu abin da muke cewa, idan za a yi da'awa, a kira mutane da hikima da uslubi mai kyau. Kuwa mutane bishara ku wala yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Kuwa mutane bishara, ku daina tsananta musu. Sannan kuwa mutane bishara, ku daina korarsu a addini. To yanzu wasu kora suke, yadda ka san addinin na baban shi ne. In kai magana sai mutum ya ƙoƙarin ya nuna maka cewa ya fi ka kishin sunna da tauhidi. Eh, baka gane tauhidi ba. Wani in ka tattara rayuwar shi fa, littafi ƙwaya ɗaya na aƙida da ya zauna ya karantar bai da shi fa. In ka lissafa wani difa'i ya ma addini ta hanyar da yaushe da yaushe aka ɗauko wata shubuha wacce take da alaƙa da aƙida aka sa wa ɗaliban sunna, ya ce bari ya ɗauki wannan shubahar ya yi tahalilinta, kuma duk mai karatu yana biya ji cewa kai wannan shubahar billahi lazi in dai ta fuskar ilimi ne an ba ta haƙƙinta an warware ta, babu. Amma kawai saboda ka ɗabbaka wannan ayar, ka ce gashi Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil mai, sai ce maka wai kuma yanzu wai ka koma munafiki. Wai ana maganan tauhidi, ana maganan aqida, wai kana maganan wai usulubi, saboda kawai tsabar rashin mutunci. To shine yake cewa wa idza kana ma'muran bil mau'iza lahum, idan ya zamanto mutane an yi umarni a yi musu wa'azi, kanu ma'amurina bil istima'i ilaiha, su kuma an musu umarni cewa sai sun saurari wa'azin. Shi yasa kaga Allah ya ce wa idza quri'a al-qur'anu, sai ya ce fastami'u lahu. Ce wanda Allah ya saurara tunda umarni ne, inda bai ƙara komai ba ya isa. Amma in matsa gaba sai ya ce wa ansitu, kuma ku yi shiru, la'allakum turhamun. Sai ya ce wal insati laha, da yin shiru zuwa gare ta, hatta taqa minhum al mawqi alladhi aradahu Allah azza wa jalla, har sai ta auku inda Allah ya nufin ta auku. Sai ya ce waju ila zalika wallahu a'lam. Sai aka sanya bayan wannan as-salatu ba'daha, sallah bayan ta, wa hiya al-juma'a, ita ce juma'a, mutadammina biha, wacce ta kunshe ta. Falam tujzi'u illa ba'da taqaddumiha iyaha. Da haka ba zai yiwu ba, ba ta isuwa sai bayan an gabatar da ita kuɗubar.
Walaysat ka khutbatul idi, walaysat khutbatul idi kadhalika, ita kuma khutbar idi ba haka take ba. Li'annaha laysat mau'iza yu'aduna biha fayajibu alaihim al-istima'u ilayha. Ba irin wa'azi ba ne na wajibin da ya zama dole sai kowa ya saurara ranar juma'a. Shi yasa kaga ka'ida da zarar liman ya hau minbari ranar juma'a, to duk wani mai wani abu su ake ya ajiye abu zuwa ake so ya saurara shine liman. Sai yake cewa a wal insatu laha, da kuma saurara zuwa gare ta. Walakin naha ta'limul lahum, sai dai sanar da mutane ne da karantar da su ma ya khutubu bihi alaihim fiha, abin da za a yi musu kutuba a ciki. Shi yasa idan a watan Ramadana ne an keto shekara, abubuwa sun faffaru, sai ka kalli abin da yake muhimmai mai ya kamata ka tunatar da mutane a wannan munasabar da ta zo. Ba kaman juma'a ba. Juma'a kusan kowane sati zuwa sati kana da daman ka kalli wace waƙi'a take faruwa, wani abu ne mafi muhimmanci ka yi ta ɗabiƙinsa. Sai ya ce fa min dalika, daga wannan ne ma ya'malunahu fiha min fi yawm al-fitr min ikhraj zakka, sanar da su abin da za su yi na fitar da zakka idan ranar sallah karama ne. Ya za a yi zakkar min al-ajnas allati yukhrijuna fiha, na jinsin da ake ba da zakkar. Sannan wa min al-miqdar min kulli jinsin min hada, kuma gurgurdan kowane jinsi ya ake yin zakkar. Sannan wa min al-waqti allati yukhrijunaha fihi, wani lokaci za a fitar. Wa man yu'tunahu iyyaha min an-nas, wa za su ba cikin mutane. Wa min dalika yawman nahari amruhum iyyahum bin nahari, na ciki ranar yanka sanar da mutane ya za su yanka, da kuma mai za su yanka din, da wani irin jinsi ya kamata a ce sun yanka din. Sannan wa ma yasta'miluna fihi mimma yudhuna bihi az-zabha, da ya kamata su yankan, da lokutan da ya kamata a ce sun yankan. Wa ma la yasuhu an yadhu bihi min zawatil uyub minha, da abin da ba a yanka da shi na waɗanda suke dabbobi ma abuta aibu. Wa'annan dabbobin wa'anda suke masu aibu, allati yamna'u min dalika fiha ma hiya, wace dabba ce ba a yi layya da ita, mutum ya sani. To da wannan duka yana daga cikin maƙasidu na yin khutba. To har ya je inda yake cewa a wali akhdhi man la ya'lamuhu minhum min ghairi man yakhutubu bihi alayhi, fa farqun sai ya ce baina dhalika wa baina khutbatul juma'a li hadhihi al ma'ani. Da haka sai ya zamanto da wannan zaka gane tun asali a gane bambanci hatta ta fuskar sauraron khutubobin guda biyu, ba wai ta fuskar sallar ba kaɗai. A'a, ita juma'a bayan wajibi ce, saurara huɗubar tamami wajibi ce, wanda ya nuna maka cewa ƙaulin malaman da suka ce juma'a fardu ainin ce akan kowa. Daga nan zaka fahimci cewa magana ce da hadisan da muka kawo suna nuna cewa lallai juma'a ba farilla ba ce. A wannan kai idi ko idi, kar wani je da magana ta ce to wani sabon karatu ya fito yanzu bayan duk duniya an ittifaki cewa juma'a wajibi ce, to yanzu wani sabon karatu ya fito daga nan masjid Ahlul Bait was sahaba. A'a, baki na ne ya kubuce, ba haka nake so in ce ba, ko kuwa yau ina nufin cewa sallar juma'a huɗubar ta sauraron ta wajibi ne, sallar idi kuma huɗubar ta sauraron ta ba mai ba wajibi ba. Da wannan zaka fahimci bambanci hatta ta fuskar hudubobin guda biyu, wannan da kuma wa'yancan. To shi yasa sai ya zamanto wannan sallar ita juma'a ba wani da ya saɓani a duniya wajibi ce ko ba wajibi ba ce, amma ita wannan an yi me shi yasa ba ka taɓa samun wani wanda ya ce kuma sauraron kuɗubar sallar idi in an gama ranar idi ba wajibi ne dole kuwa sai ya saurara, ba wanda ya faɗi wannan. To shine yake faɗa yake cewa ma yastanibun a ka kutubatul hajji, sai ce to ita jam idi kaman kuɗubar hajji ce, allati yu'allimu al-imam an-nas fiha ma yasna'unahu fi hajjihim. Ba na yin kuɗuba yau ranar Arfa ba, idan ka je gurin hawan Arfa ko da ka je masallacin da ake kuɗuba, kana da dama ana kuɗuba kuma kuna fira da wani.
Ba wanda zai ce kai laifi. Ko kuwa? Saboda haka yadda ake yin huɗuba ranar Arfa a matsayin huɗubar ba wajibi ba ce ga wanda suka zo, sauraranta mustahabbi ne. Ita ma huɗubar Idi haka yake, sauraranta wa mustahabbi ne. To shine yake cewa wa ma yastanibunahum fi wadhalika mimma la khilafa fihi bayna ahli al-ilmi fi si'ati an-nas fi at-takhalluf anhu. Wannan ya ce babu saɓani tsakanin malamai tsakanin wa'annan hudubobin guda biyu wa tarki al-istima'i ilaiha. Shi yasa wasu masallatan da za a gama sallah a sa dan agaji ko dan hizba, in an gama su ce su ka'idar su ne wannan masallacin, duk wanda ya zo sallah ba wanda ya isa ya tashi, dole sai ka sauraruwa. A'a, bai kamata ka zo da ka'ida a masallacinka ba, ka'ida da ya sabawa ta annabi, tunda manzon Allah ya ba da dama ya ce mai so ya zauna, wanda bai so ya yi ya wuce. To sukan kawo uzuri ce ai an yi tsarin ababen hawa, kada mutum ya zo wani ya mama ya ɗauki abin hawan wani ya tafi. To sai a baka dama ka fitar daga cikin gurin ka koma gefe, tunda dai huɗu ne ba ka san saurara ko, sai a jira sai an zo in ka samu hanyar da za ka fitar da abin hawanka ka fitar da shi ka tafi. Amma duk abin da manzon Allah bai wajabta wa mutane ba, dan Allah masu karantarwa su daina cewa su ka'idar su ce sai sun wajabta wa mutane wannan abu. Wannan shine abin.
Wajen sallar Juma'a din, liman ya yi yana karanta huɗuba da Hausa. Salatin da ake wa za ka iya yi lokacin da liman yake yin fasarar huɗuba da Hausa kafin ya zo ta Larabci? Za ka iya ci gaba da yin wannan salatin tun da yake a sirrance ake yi ko kuwa shi ma?
Ai shi zikiri da salati ba a kiransu zikiri da salati in tunani kake a zuciya.
Na.
Dole sai in kana yi bakinka yana mai motsawa lokacin ake kiran shi salati ko zikiri.
Na.
Amma in a zuciya kai ka sa abin tunani kai kake.
A dama in kana zikirin bakinka yana motsawa ai, amma dai ba kana daga sauti ba ne.
To kana dan bakin yana dan motsa.
Yana motsawa.
To waye ya ce maka in dai liman ya riga ya hau sai in ana karanta ta larabci ne ake yin huɗu ba?
A to ai tambaya nake yi dan kada mutum ya faɗa cikin aikin da ba a ce a yi ba.
Na to abin al'asuli dai shine sauraron huɗu ba. Kuma ai menene ya kawo ake yin huɗu ba da Hausa? Saboda raunin da mutane suka yi wajen koyon larabci. Yanzu Ingilishi da yake hanyar neman tuwo ce, ba ga shi kowa ya tashi ba yana ta ƙoƙarin sai ya iya turanci. Malam Ahmadu, ba haka ba? Amma addinin da annabi ya zo da shi, Ƙur'ani, saɓanin wasu ƙasashe da suke kewaye da mu ana yanzu nan irin Chad da wasu ƙasashe za ka samu kusan kowa yana ƙoƙari a ce larabcin yake ji. Wadda haka galibi za ka ga in ka zo za ka ilƙa'in saƙo da larabci bai buƙatar ka tsaya kana mutane fassara. Wanda al'asulu haka huɗubar juma'a ya kamata ta zama. In ka zo kai sardinta da larabci, wanda suka zo gurin bai buƙatar a fassara musu da wa? Da Hausa. Amma raunin da muka yi wajen yaren da yake da alaƙa da addini, kowa ya guji yaren saboda ba a samun tuwo. Ko kuwa? Malam Shanona, ba haka ba? Ba a samun tuwo. Eh? Amma yaren Ingilishi da yake ana samun tuwo idan an yi, ko kuwa? Nawa ne yanzu a cikinmu idan an wa mutum larabci bai ji, bai iya amsawa, bai jin kunya, amma sai ka ga wai yana ganin gajiyawa ne a ce an mai turanci bai ji. Wanda al'asalu gara a ce an maka turanci baka ji, larabci baka mai baka ji. Annabin ka ne, yaren ƙur'anin ka ne da aka aiko, wanda yana da ta'alluki da tsiranka duniya da lahira. Amma mutum bejin nauyi a ce beji. Kaga mafi karanci ba dole ba ne sai ka iya ta'abiri kana mayarwa. Dan dama shi communication na yare idan al'umma ba ta ɗauke shi gaba ɗaya ba, kowa da kowa yana yi sai ga ɗabba. Amma dai mafi karanci a ce in limami ya zo yana yi, 70% kana iya fahimtar saƙon da yake faɗa ko da larabci ne. Kaga ya rage ai. Eh, to wani ɗib in dai aka ce maka da larabcin aka fara har a gama.
Wallahi ko aya aka ja ko hadisi aka ja, wallahi bai gane me ake cewa. Kuma kanka ɗauka wai larabci mai nauyi, a'a, ba larabci mai nauyi ba. Wanda haka Allah ya kiyaye. Yawa, kuma kullum uzurin mutane, duk wannan ka taɓa neman abinci. Man rabbuka, neman abinci. Man nabiyuka, neman abinci. Wa ma dinuka, neman abinci. Wa ma ilmuka, neman abinci. An fahimta yi? Allah ya sa mu dace. Wala wasu mugaye ne mutanen banza aka samu suka mayar da rayuwa ta zama haka. Amma asalin tsarin rayuwar ɗan adam bai kamata a ci abin da zai ci a rayuwa ya zama mai matsala ba, dan abin da zai ci yana da alaƙa da Allah subhanahu wata'ala ta fuskar bautar da zai. Ɗazu wani babban mutum ya kira ni, ya ga na sa status a wayata, to sai ya ji wata irin kwaɓa da wani irin saɓo da wani, sai hankalinsa ya tashi, sai ya kira ni. Sai na ce masa, to yanzu abin da zai baka mamaki, shi wannan mai wa'azin da yadda kake jin yayi maganganun da ridda ne, fita daga addinin musulunci ne. Ɗazu da ina bincike da safe, yana jihar Yobe ne, a yadda aka bani labari. Jifa-jifai guda biyu irin waɗannan Lexus wanda gwamnoni ke hawa yake hawa. Waya wannan irin wannan da ake sawa Samsung ɗin nan miliyan 1.5 ɗin nan mai buɗe wannan guda uku ke hannun shi. Garinsu ya koma, garinsu ya zauna, saboda koma wadda ya garin ya mayar da garin ya zama birni. Shi yake ɗaukar nauyin mutanen garin ya ciyar da su, duk wanda yake da aure, saboda yana samun kuɗin banza. Shi ne ake ce mun duk wanda ba ka yi tsammani ba cikin manyan ƙasar nan yana da alaƙa da shi. Amma a Jigawa ne? Ashe ka gane ma wanda nake magana. Ka gani? Ya gane wanda nake magana. To amma saboda mutanenmu sun zama mutanen banza 'yan iska, mu da kullum muke ta ya za yi mutane su gane Allah. Wani ma abin da za ka ce a kawo a gina addini ganin yake kai ɗanci da addini. So yanzu mutanen wannan yankin da garin da yake, a ce duk gari wani ya ce mun in ka ga abincin da ake yi wa daga gidan shi ana fitowa da shi sai kayan mamaki. In mutum yana da matsala zai aure ya zo gurin shi, in haihuwa aka ma ka zo gurin shi, zai ɗauki kuɗi zai baka. Ga maganganu yana yi na ridda, tunda daga cikin maganganun da yake cewa yake yi mai annabawan su kai wanda ba za mu iya yi ba. Shi ne ya kawo labari ya ce shi ɗin nan ɗan ƙaramin shi a gaban shi an yi, ya kawo sunan wani gari. Wannan malamin da ya rayu a wannan yankin, wai Shehu Gibrima, wai an yi mutuwa, da aka yi mutuwa sai ya tashi ya je don ya yi sallar jana'iza. To limamin gawa bai fito ba, aka jira aka jira aka jira ya ƙi fitowa. Su shi Shehu Gibrima da ya gaji da jira sai ya ce to bari ya tashi mai sallah. Yana gama sallah sai ga limamin gawa ya fito. Da ya fito sai ya ta faɗa, aka yi ta ba shi haƙuri, ya ƙi haƙura. To wai shi wannan shehin Gibrima sai ya ce kai, dan an yi maga wannan sallah ne kake ta faɗa? Sai ya kalli wanda ya mutum sai ya ce tashi, mutuwan ma an fasa. Sai ya ce shi wannan a gaban shi aka yi, kuma ya ce ba labari, ya ce kuma har yanzu mutumin yana nan da shi yana yawo. To shine yake kawo wasu labarai. So mutanenmu ba gaskiya suke so ba, abinda Bahaushe ke cewa harawa ba ta kada su sayar yaƙi. Yanzu wani kayan nan da muke sawa haka haushi yake ji, yana ganin ba haka ya kamata mu gan mu ba, mu karantar da sunna, mu karantar da tauhidi, amma yana ganin ba haka ya kamata mu rayu ba. Ga malaman tsubbanan suna rayuwa da gidaje da motoci manya, wannan bai dame shi ba, bal ma hasali wallahi sun fi kima a idan mafi yawancin waɗanda kake ganin kamar manya ne. Allah ya sa mu dace. Wannan shine. To mu tafi takrijin hadisai. Wa haisu ta yadda innal mu'tamada fi zalika akwai fi zalika hadhihi al ahadith, yayin da ya zamanto lalle madogara a cikin wa'annan hadisan wal asa da wa'annan asaran To fa inna nanquluha min kutubil hadisi, to za mu naƙalto ta daga littattafan malaman hadisi. Wa nadhkuru al-kalama hawlaha, sannan mu ambatan baka zantukan da malaman hadisi suka yi akanta. Fa amma hadisi Zaid bin Arqam, hadisin Zaid bin Arqam, farawahu al-Imam Ahmad fil Musnad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayruhum. Wannan hadisi ya zo cikin Musnad na al-Imam Ahmad, shine hadisi na yana da lamba ta 19,533. Da kuma Sunan Abi Dawud da ya kawo shi Kitabus Sala, babun idza wafaqa yawmul juma'ati yawmal eid, shine hadisi na 1070. Da al-Imam an-Nasa'i ya kawo shi a Kitabul Salatul Idaini, babur rukusa fi takhalluf an al-juma'a liman shahida al-eid, namba ta 1592. Da kuma al-Imam al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, namba ta 1793. Da Sunan Ibn Majah, Kitabus Salah ko Kitabu Iqamis Salah, babu ma jaa fi ma idza ijtama al-idan fi yawmin, 1310. Da Musnad na Abi Dawud at-Tayalisi na 775, da Musannaf 685, da Musannaf na Ibn Abi Shayba a mujalladinsa na biyu ha mai lamba ta 188, da kuma Sahih Ibn Khuzaima 1464, da Mustadrak na al-Imam al-Hakim wanda ya kawo shi a mujalladi na 1, hadisi na 282, da Sunanul Baihaqi ko a hadisi na 317 a mujalladi na 3. Nan ne duka min tariq Isra'il, min tariq an Isra'il an Usman bin al-Mughira an Iyas bin Abi Ramla Ash-Shami qala, yake cewa shahidtu, na halatta ko shahidtu Muawiyata sa'ala Zaid bin Arqam, na halacci Muawiya sannan shi kuma ya tambayi Zaid dan Arqam har zuwa ƙarshe. Qala muhaqqiqul Musnad, wanda ya taqiqin Musnad sai ya ce wa hadha isnadun da'ifun, wannan isnadi ne da yake yana da rauni, li jahalati Iyas bin Abi Ramla ash-Shami, saboda jahalar wannan. Zakarahu az-Zahabi fil Mizan, al-Imam az-Zahabi ya ambace shi a cikin al-Mizan. Wa ashara ila hadha al-hadith, ya nuni zuwa ga wannan hadisin. Wa qala, yake cewa qala Ibn al-Munzir la yathbutu hada, wannan bai tabbata ba. Fa inna Iyasa majhul, domin shi Iyas ɗin nan dake cikin isnadi majhuli ne. Qulna, sai muka ce wa baqiyatu rijalihi thiqatu, ragowar mazajen hadisin thiqat, amintattu ne. Inta wa qad sahahu al-Hakim wafaqahu az-Zahabi, sannan kuma al-Imamu Hakim ya inganta, Zahabi ya wafaqa. Wa sahu Ibn al-Madini, qalahu al-Hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar ya faɗa kama fi Talkhis al-Habir a mujalladi na 2 shafi na 88. Wa qad atala fi takhrijihi, kuma ya tsawaita wajen takhriji. Wala'allahu sahahu li shawahidihi allati yataqawwa biha, ba mamaki ya inganta ne saboda shawahid, hanyoyin da suka zo na hadisan wanda wani yana iya ƙarfafa wani. To ita wannan sana'a ta takharijin hadisi, a ce ya inganta ko bai inganta ba, sana'a ce ta mazajen gasken gaske. Bincike ya nuna cewa ba wata al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata tawfiki ta samu kiyaye addini ta fuskar isnadi in ba al'ummar manzan Allah ba, ita kaɗai ce. Ta shi yasa kake gani muke faɗa muke cewa asali malamai a da idan sun ce alhafiz wani, ba suna nufin mahaddacin Ƙur'ani ba, suna nufin mahaddacin sunnar manzan Allah. Ana ganewa? Asalin da ilimi a haddace ke a ƙirjin mutane, kuma asali da ilimi ba a yawaita shi haka ba, ƙa'ida ake baka a matsayin ilimi sai ka riƙe ƙa'ida. Daga baya aka zo aka yi ta bubbuɗe abubuwa har ilimi ya koma littattafai mujalladai. Ana ganewa? To wannan shine. To.
Akwai rubuce-rubucen da zaka ga malamai sun yi wanda wallahi kwata-kwata ba su yi tsammanin cewa Allah zai kawo mu zamanin da mutane za su dawo kamar yadda suka dawo yanzu. Ana ganewa? Yanzu al'imamu Ibn Jarir Tabari, al'imamu Ibn Jarir Tabari da ya zo, abin da ya yi, da ya ce zai rubuta Tarikul Umam wal Muluk, cewa kawai shi aikinsa ne zai kawo maka abu da isnadi, kai kuma ka je ka gani ya tabbata ko bai tabbata ba. Yanzu idan muka zo za mu yi karatun Bukhari yanzu misali, ba Bukhari yana kawowa ba da isnadi, haddasana fulano, haddasana fulano. To yanzu ka ce za ka yi wa mutane, kafin al-Imam Bukhari ya rubuta wannan littafin nashi na hadisi, sai da ya rubuta littafi akan rijal na hadisin da ke cikin Bukhari, littafi ne sama da mujalladi 10. To yanzu idan muka zo muka ce za mu yi karatun Bukhari, wanda za su zo halatto karatu, abinda suke so shine kawai haddasana haddasana, ka tsallake haddasana, je matanin me aka ce, faɗa musu, dan su babu ruwansu da wani haddasana haddasana. Wanda a ƙa'ida yanzu nan ba ya ce min tariqi Isra'il ba, an Usman bin al-Mughira, an Iyas bin Abi Ramla ash-Shami. To yanzu a ƙa'ida idan karatu za a yi, a ba karatu haƙƙin shi, ana so ɗalibai su amfana. Idan aka zo aka ce haddasa na fulano, to tsaya ya kamata mu ce wannan fulan ɗin waye shi? Sai in ce maka fulan ɗin nan shine wane, an haife shi a guri kaza, ya ruwaici hadisai kaza, sannan tsaran karatunsa shine da wane da wane, sannan ya yi shekara kaza a duniya, sannan ya rasu hijira ta shekara kaza. Haka ya kamata fa. To su a ƙa'idarsu abin da suka ɗauka, sun ɗauka cewa duk wanda zai ɗauki littafin hadisi, idan ya ga an ce haddasa na fulano, to ƙa'ida ya kamata ya san waye fulanun ɗin. Da ka san waye fulanun ɗin, kana cewa haddasa na fulanun an fulanun an fulanun, kana zuwa kan wanda yake da matsala, dama ka san shi, ba sai an faɗa maka wannan ka san wane ne, shikenan baka da iskali. To da haka karatun hadisi yake. Amma yanzu mutanen garin ka ce za ka yi wannan karatun da wannan ƙa'idar, a wani zai ce ɓata lokaci ne, kowa watsewa zai ku zai ce ana taɓa ta mutane lokaci ko. Wallahi sai da Al-Imam Bukhari ya rubuta littafi akan rijal na mazajen da ke cikin Bukhari, sannan ya zo ya rubuta littafin Bukhari. Kuma abun bakin ciki fa yanzu ba fa duk wanda ka gan shi ba ne ma da Sahih Bukhari in ka tambaye shi menene sunan asalin littafin al-Imam Bukhari ya san sunan. Shi dai ya siyo littafi ya ga an sa Sahihul Bukhari, khalas an gama. Ya siyo littafi ya ga an sa Sahihu mai khalas an gama, shikenan. Kuma ba shi ba ne asalin sunan littattafan. To sanin asalin sunan littattafan zai taimaka maka wajen hatta in kana karatu a Bukhari ko Muslim, ba da hadisin da ka gani ba ne ciki ya cika sharaɗin Bukhari ko Muslim kuma sun saka a ciki. Sai a zo a yi ta rigima da kai, sai ka ce ai an ce duk hadisan da ke Bukhari sun yi sun inganta, ai an ce shine littafi mafi inganci bayan me, bayan Qur'ani, kuma ga wani hadisi ka gani a Bukhari, Bukhari ya ce kaza. In an tambaye ka me sharaɗin Bukhari na karɓar hadisi ya saka ciki, baka sani ba. Ita ce rigimar da ake. To wannan da ya faɗa ya ce Hakim ya inganta. To al'imamu Hakim yana daga cikin ɗabaƙa ta masu sakaci a wajen malaman hadisi, don ana da ɗabaƙa guda uku. Akwai ɗabaƙa ta almutashaddiduna, masu mugun tsanani, wanda tsanani da tsanantawa kada a jinginawa annabi ƙarya take sawa hadisin ma da ita tabbata idan suka ga wata shubha suna iya kora hadisin su ce bai inganta ba. Wanda al-Imamu Maliku yana cikin wannan ɗabaƙa. Shi yasa da wuya Maliku ya ce maka abu ya inganta abu ka ga bai inganta ba. An fahimta ai? Shi yasa lokacin da wasu suka zo suka yi taddarawa Muwaɗɗa ta Maliku saboda balaga da ke cikinta, Maliku cikin Muwaɗɗa in kana karatu zai ce kawai balagani an kaza, wanda a ƙa'ida siga ta balagani Labari ya zo min ta kaza, za ga siga ce da bata inganta ba. Dan da ka ce labari ya zo maka ta kaza, to ta yaya labarin ya zo maka? Ibnu Abdul Barr da izo haka ya ɗauki Muwaɗɗa, duk wani balaga da ke cikin Muwaɗɗa sai da ya nemo masa shawahi cewa ya inganta, sai bai wuce 5% ba wanda Maliku ya dinga amfani da balagani wanda aka samu ba su inganta ba. To yana cikin ɗabaka wayannan. Sana akwai ɗabaka na almutasahiluna, su kuma suna da mugun sakacin da in suka ce abu ya inganta ba a la'akari da ingantawarsu. Idan kuma suka ce maka abu bai inganta ba, to rashin inganci ya kai rashin inganci. Al'imamu Hakim yana ciki. In Hakim ya ce maka abu bai inganta ba, to kar ma ka tsaya kana ɓata lokaci, rashin inganci ya kai ƙarshe. To shi kuma sakacin ke sawa hadisin da ya bai inganta ba sai su ci ya inganta. Shi yasa dan kaji ya ce al-mustadrak ala sahihaini, yayi al-mustadrak ne akan sharaɗin Bukhari da Muslim. Hakim yana iya zuwa hadisin da yake na ƙarya ne ma cikin al-mustadrak ya ce maka hadisin ya inganta. Shi yasa da ga ake cewa ba a karɓa ingantawarsa sai idan al-Imam Zahabi ya masa muwafaqa. Shi yasa kaga nan alan ya ce wa qad sahahu al-Hakim wa wafaqahu az-Zahabi. Al-Imam Hakim ya inganta, amma Zahabi ya yi masa muwafaqa wajen cewa hadisin ya inganta. Malaman hadisi cewa mafi alheri shine tsayawa tsaka tsakiya ku. To waqad taqaddama, ya gabata a baya, anna Ibn Hazm raddahu. Wannan hadisin Ibn Hazm yayi raddin shi, li'anna fi riwayatihi Isra'il, ya ce saboda a cikin riwayar akwai Isra'il ɗin nan ko. Sai ya ce walaysa bil qawi, mutum ne da yake ba qawi ba. Wa hada ghairi, sai malai ya ce wannan abu ne da shi Ibn Hazm ya faɗa wanda bai tabbata ba. Fa huwa min rijali shaykhaini, domin wannan mutumin da shi Ibn Hazm al-Andalusi ya ce laysa bil qawi yana daga cikin mazajen Bukhari da Muslim. To shi kuma na daga cikin ƙa'ida wajen ilimin hadisi, karɓar da Bukhari zai yi ma hadisi kuwa Imamu Muslim yana nuna cewa wato rashin matsalar ya fi tabbata sama da kowane malamin hadisi a ce ya karɓo daga wani wanda ba wannan ba. An gane? To wannan kenan. Wa hamalahu Ibnu Abdulbar, Ibnu Abdulbar sai ya ɗauki wannan hadisin da aka rawaito ta hanyar Isra'il ala anna al-izna, cewa wannan izinin khussa bihi, an keɓance da shi, man lam tajib juma'a alaihi, wanda juma'a bata wajaba gare shi ba, mimman shahida zalika al-eid, daga cikin wanda ya halarci mai sallar idi. To kun ga nan ya ce shi Ibnu Hazm al-Andalusi ya ce yayi raddin hadisin, aka ce a'a, ba a sallama mai ba. Ana ganewa? Tare da girman Ibnu Hazm da jalalarsa a gidan ilimi. Yanzu Muwadda wannan Almuhalla bil Asar tana nan mujalladi 10 ne. Lokacin da aka yi samu matsala da malaman Malikiya saboda ya rayu a Andalus ne, aka ƙona maktabar shi, da kaya sake rubuta ta da ka. Saboda haka Usaimin ya faɗa ya ce kallafa ma kansa da ya ce bai yadda da ƙiyasi ba, tun da dama su kawai ƙur'ani da sunna sai ijma'i, maganan ƙiyasi da masu Ibn Hazm ba su yadda da shi ba. Ita kuma mazhabar Abu Hanifa cikin abin da ya cika ta da yawa akwai ƙiyasi. Saboda haka wani lokaci ga nassi ana iya ajiye nassin a koma mai ƙiyasi. To da Ibn Hazm izo, rashin yadda da ƙiyasan siyasa matsaloli da yawa da ake ganin ba su da dalili, shi kuma sai da ya kwakulo musu dalili. An fahimta ai? Amma dai daga ƙarshe tattaunawarsu da Abul Walidul Baji, shi kuma yana nan ɗan Malikiya ne, shi ma ya ɗauki Muwaɗɗa ta Maliku ya mata sharhi. Sannan yana da wani littafi nashi mujalladi guda biyu yana nan. Ibn Hazm yana tattaunawa da mutane ta ilimi, amma tun daga ran da suka tattauna da Abul Walidul Baji, Ibn Hazm har ya bar duniya mai ƙara munazara da kowa, saboda ya haɗu da dutse a gidan karatu. Eh, haba malam, ayan kada mutum ana ƙi gudu ne, to sa gudu ne an bai zo ba. Kuma da wuya A tarihi ka samu yana daga cikin mutanen da suka sha muguwar bakar wahala wajen neman karatu. Abul Walidul Baji ya bar Andalus ya taho Iraki da wasu gurare, da ya baro ta sai da ya shekara 15 kafin ya koma. Kai kuma yanzu ka zo ka fara karatu, yanzu yanzu nan kake so duk duniya ta san ka. Ala gafarta malami. Ana zagin mutane, ka gani? Shine a tarihin sai ake faɗa saboda tsabar baƙin talauci da ya fama da shi yana neman karatu, sai da ya kai fitilar da zai kunna ya yi karatu da daddare wallahi babu. Sai dai ya zo a ɗauke shi gadi a gida, masu gidan in sun ba shi fitilar da zai kunna don ya gadi da ita zai amfani ya karatu, saboda tsabar talauci. Kuma haka yi sai ne wajen shekara 15 yana neman karatu. Wasu yanzu wasu ba don albarkar social media ba yanzu, da zamanin da ake yin kasan na rediyo ne da CD a siyasan nan, na rantse da Allah ko inda da yawa ba za su ji karatunsu ba, dan ba za ka iya cire kuɗi ka sai CD ba ko kaset ɗin rediyo ka ɓata ma kanka lokaci, to me za ka ji a karatutukansu? Amma yanzu da an samu hanya yanzu shikenan, wani ɗakin matarsa kawai sai ya nemo kujera kushin ya ce abu buɗa ta, ya nemo gyalanta ya naɗi kawai ya tashi ƙura kawai shikenan. Kuma yadda yana iya jan 'yan ayoyinsa da hadisansa shi kenan, sai dai ka ji ana ai wani malami ya ce kaza kenan, haka ake yanzu. Wa amma hadisu Abi Huraira farawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa ghayruhuma. Amma hadisin Abu Huraira, Ibn Majah da Abu Dawud da wasu sun ruwaito, kama rawahu Ibn Abdul Barr min tariqi Baqiyah bin al-Walid an Shu'bah an al-Mughira ad-Dabi an Abdul Aziz bin Rufai an Abi Salih an Abi Huraira. Kun gani ya zo cikin Sunan Abi Dawud da Kitabus Sala, babu idza wafaqa yawmul juma'a yawmal eid yawm eid, raqam 1073. Wa Ibn Majah kitabu iqamati sala, babu ma jaa fi majtama al-idan fi yawmin, 1311. Wa mushkil al-asar na Imam Tahawi mujalladi na biyu, abin da ya shafi hadisi na 54, da Mustadrak na Imam Hakim 288 a mujalladi na 1, da Sunan al-Kubra ta al-Imam al-Baihaqi 318 mujalladi na 3. Wa sahahu al-Hakim ma a qawlihi hada hadisun garib. Hakim ya inganta tare da cewa wannan hadisi ne garibi ko min hadisi Shu'ba. To wani ya zo nan sai ce hadisi ne bako. Ita kanta kalmar garibi sai mata fassara ta lugar Larabci. Mursal kuma ya ce hadisi ne da aka sako shi kawai, ko kuwa mawqufi kuma ya ce hadisi ne da aka tsayar da shi. Kowa ya sako wannan, kowa ya riƙe wannan, wallahu a'lam. Wa qala al-Khattabi fi isnadihi maqalun. Khattabi ya ce a cikin isnadin akwai zantukan malamai, kama fi Ma'alim Sunan sharh li Abi Dawud a mujalladi na 1 shafi na 11, wa naqalahu al-Mundhiri fi Tahdhib as-Sunan wa aqarrahu, ya kawo wannan. Wa qad sabaqa qawl Ibn Abdul Barr, ya gabata magana Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid a mujalladi na 10 shafi na 293, ya ce hadal hadisi lam yaruhi an Shu'ba, wannan hadisi ba wanda ruwaito shi daga Shu'ba fi ma alimtu, ko an Shu'ba fi ma alimtu ahadan min as-siqati, cikin abin da na sani na wani wanda yake siqat ne. Wa inna ma rawahu Baqiyatu bin al-Walid wa laysa bi shay'in fi Shu'ba, wa laysa bi shay'in fi Shu'bati asalan, ba kowa ba ne wajen Shu'ba, ba shi da asali. Sai ya ce wa riwayatuhu an ahli baladihi fiha kalamu, in ya rawaito magana daga mutanen garin shi akwai zance. Wa aksaru ahlul ilmi yuda'ifuna Baqiyata an shamin wa ghairihim. Saboda mutum ne yanzu sai aka ce maka ya taba zama Kaduna, to lokacin da zai zo yana ba da labarin mutanen Kaduna, tunda ka san ya taba zama Kaduna, wanda yake ba da labarinsu an san ya san su, ya rayu da su. In ya ba da labari, labarin yana iya zama gaskiya ko bai iya zama?
Amma mutum ne bai taɓa zama a Kano ba, bai taɓa rayuwa a can ba, sai yanzu yana ba da labarin wasu mutane a Kano kuma da siga cewa ya san su, ya zauna da su. Lalla in ya kawo labari za a karɓa? Kaga ba za a karɓa ba. To wannan na cikin dalilin da yasa zaka ga malaman hadisi sai su ce hadisin wane in daga wajen mutanen gari kaza ne ya ruwaito, to ana karɓa, dan an san ya san su, ya zauna da su, yayi me. Amma in ta hanyar mutanen gari kaza ne, ba a karɓa, dan an san bai da alaka da mutanen garin. Wanda na cikin matsalar da Shi'a ta samu, sai ka samu mafi yawancin ruwatu da za a ce maka sun ruwaito daga al'imamu Jafaru Sadiq, in ka bincika sai ga ko gari bai haɗa su da Jafaru Sadiq ba. Sai kuma gashi a cikin isnadi a Usulul Kafi, wanda gari bai haɗa su da al'imamu Jafaru Sadiq ba, sai a ce kuma ya ruwaito daga wa? Jafaru Sadiq. Kaga akwai matsala. Yasa a cikin littafin in Shi'a ne kawai zaka samu Usulul Kafi har da isnadin jaki zuwa ga jaki zuwa ga kakan jaki zuwa ga Annabi Nuhu. Akwai wannan isnadin. To wa aktharu ahli ilmi yud'ifuna baqiya an shamiyin wa ghairihim, wa lahu manakir, yana da munkaran hadisai. Wa huwa da'ifun laysa mimman yuhtajju bihi, yana da raunin da in dai hadisi ya zo ta wannan hanyar ba a kafa hujja da shi. Wannan ya zo cikin kama fi Tahzib a mujalladi na 10 a sha Tamhid kai, shafi na 239, da kuma Fathul Albar a shafi na 310 a 15 a mujalladi na 5, a nan ya kawo. To wannan kun ga ya fara maganar abin da ya shafi takhariji, cewa matsayin malamai akan hadisan nan. To za mu bi shi har zuwa ƙarshe, daga ƙarshe mu ji me aka faɗa akan mazajen waɗannan hadisan da maganganun malaman hadisi. To wataƙila in ba dan karatu ba, asalin wani ɗauka yake yi maganan hadisan cewa ba Juma'a ba azhar a Bukhari da Muslim suke, ko da haka muttafaqun alaihi ne, duk duniyar sunna ta haɗu, ba mi ba saɓani. Bai san cewa asalin ma hadisan rigima ake da rikici a kansu ba. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Ana nuna min cewa lokaci yayi, amma bari in rufe da bayanai kamar haka. Bayani na farko da nake so zan rufe da su, wannan makarantar da ke ƙasan mu a JSS nan Ricifa, kun san da ta fara inda muke sallar Idi, da ta fara daga junior secondary school ne, yanzu sun buɗe SS a wajen, har an samu SS1 da 2 har da 3. Ma'ana yanzu dai waɗanda ke nan irir yanzu a matsayin na ɗalibai Tudun Wada, ana da inda 'ya'yansu za su yi karatu daga aji 1 har zuwa 6 a makarantar gwamnati secondary school a nan inda muke sallar Idi. Shekaran jiya da na sa cewa zan yi karatu, ina ganin ƙarfe 11:30 na rana, sai ban yi ba. Dalilin da ya sa ban yi ba kenan. Akwai yanzu ɗalibai wanda suka kai mutum 175 da ya kamata su rubuta WAEC a makarantar, amma mutum 18 ne kawai suka biya. Wanda za su rubuta ne ko kuma ko mutum ɗaya ba a samu wanda ya biya ba. Eh, saboda babu ne ko mashi an gama sallah an shigo fi sa'atul usra.
Wallahi yawancin su ɗaliban suna da wayoyi.
Eh.
Yawancinsu suna da wayoyi Android ɗaliban. Har 'yan mata suna da su.
To ba ka ganin wayoyin da suke da shi an da watakila ana karatu da su?
Ba mai karatu mana ta secondary school bai karatu a waya.
Ɗaliban baya.
Eh.
Bai ma karatu a waya.
Asusu ɗalibai suna yi a baya don su biya.
To wallahi da na bincika, kun ga cikin mutum 175 da za su rubuta WAEC a makarantar, mutum 18 ne kawai suka biya. Mutum a wanda za su rubuta ne ko mutum ɗaya ba wanda ya biya a cikinsu.
Saboda ba a cin jaraba.
To ba mu sani ba, ta gwamnati ce a
Ba dai sosai ba.
Ba sosai ba ko?
Ba sosai ake, saboda malam ba sa follow up. Ko sun biya, yawanci ɗaliban suna guduwa ne su je makarantar kuɗi su biya.
Eh, wannan ɗin ma 18 ɗin ba a makarantar suka biya ba, a wani guri. So Koma dai menene ne muna faɗar dai yanzu a san cewa akwai matsala. Abu na biyu bayan wannan, akwai ɗan gidan Malam Nasiru El Rufa'i, a Bello, wani rabul Bello El Rufa'i, zaɓaɓɓen ɗan majalisa na Kaduna North, ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu shi ana maganan cewa ya biya ma yara sun kai mutum 60 wanda za su biya, wanda za su yi NECO. Sannan an faɗa min cewa akwai kuɗi da ya kashe tsakanin ɗaliban da ke KASU da Poly wanda ya kai naira miliyan 15, bayan wannan mutum 60 da ya biya musu NECO. Wallahi ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa haɗuwa da shi ba, ba inda muka taɓa haɗuwa da shi. To sunnar ita wannan majalisin, duk mutumin da ya abin alheri in yayi, to za mu zo mu faɗa cewa yayi. Su wannan abin da ya yi a yanzu da aka zaɓe shi, bai ma riga an rantsar ba, alama ne na insha Allahu, da izinin Allah za a yi abin kirki, kuma Allah ya sa haka. Saboda haka muna masa addu'a da fatan alheri, Allah ya sa abin da aka ɗauko na alheri Allah ya sa a ɗore. Wannan shine. Sannan muna kira ga na Kaduna South su ma su yi koyi da shi, ko kuwa yawwa, da sauran ma gaba ɗaya. Wayannan ɗaliban da muke cewa sun kasa, a zo a bincika a ji me dalilin da yasa suka kasa. In ya tabbata akwai waɗanda ba su da hali, to a taimaka musu su yi wannan wa, ko kuwa? To wannan abin da shi Honorable Bello El Rufa'i yayi, wallahi tallahi ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. A da kun taɓa jin mun zo nan mun yi wata magana ta shafe shi? Ba mu taɓa yi ba, saboda ba wanda ya isa mu zama mai bambaɗanci da fadanci. Duk wanda kaga mun zo mun ce yayi, to ba ma cewa yayin sai in muna da tabbas an yi, sai mu zo mu ce an yi. Wannan kuma bai buƙatar wai ko sai mun san ka ko sai kan a'a. In dai an yi abin da an taimaki mutane, ya taɓa mutane, wallahi amana ne mu zo mu faɗa mu ce an yi. Saboda haka mutane su ci gaba da curo tarin tirin addu'o'i da jeho masa, Allah ya sa ya hau kujerar nan da kafar dama. Wannan shine addu'ar da muke masa. Sannan muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna, mahaifinsa kenan Malam Nasiru, a matsayinsa na wanda gwamnati ta zo ƙarshe, mutane na masa kyakkyawan zato a yanzu. Akwai wani babban mutum da muka je muka zauna da shi kwanan nan a Katsina, kai kana gurin, wancan ma yana gurin, ku shaida ne. Wallahi ya faɗa mana, ya ce wallahi mutane ba za su gane Malam Nasiru ya yi ƙoƙari akan harkar tsaro ba sai ya bar jihar Kaduna. To sauƙi sauƙinta ma da yake Allah ya kawo shi Malam Uba Sani, wanda muna sa ran dama daga inda wannan ya tafi, abin da dama aka yi mai kyau sun yadda cewa za a ci gaba, inda aka yi kurakure sun yadda cewa za a yi mai. Kuma kwanaki ba cikin Ramadan ɗin nan ba ya ɗauki malamai wanda ake ganin an kore su ba bisa ƙa'ida ba, mutum 1,200. Amince bai da alaƙa da siyasa yi, saboda da an ɗauke su kafin zaɓe wasu za su ce ƙarya ne, siyasa ce ku. To sai da aka riga aka ce an ci zaɓen, sannan aka ce an yi mai, an dawo da su, don ka gane ba siyasa ba ce yanzu ta sa aka yi mai, aka dawo da su. Wannan hanyar yanzu ta nan wajen shiga Kaduna nan, muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna a duba Allah a san yadda za a yi tsakanin Maraban zuwa shigowa Kaduna. Wallahi mutane na shan wahala. Kuma babban hatsarin da ke ciki, irin wannan taruwar da ake yi, in wani abu ya faru, a ce ko wata mota ta kama da wuta tana ɗauke da mai tanka ko wani abu, to hasarar da za a yi tana da yawa. Jiya mun ban nan kafin la'asar da su za mu je Maraban Jos karatu, wanda karatun da ba mu yi ba jiya asali ya kamata a ce da muka je muka gama abin da muke da magariba, minti 15 ta kawo mana mu sake dawo mu yi karatu. Da muka ban nan kafin la'asar, mun samu labari an ce mana hanyar ta riga ta cushe. Kuma wa'annan ma'aikatan Julius Berger ne suke aiki ko wace tsiya ce ma haka kawai su zo su tare hanya inda bai kamata a ce sun tare ba. Eh, har da sojoji ko? To tsakani da Allah fa, wallahi mutane na shan wahala. Muka tashi muka je muka bi ta can Mando, muka zagaya Muka ce bari ma abin nan mu bullo ta Riga Ciku. Muna bullowa ta Riga Ciku sai muka samu can gadar an je an tushe ta, ba inda zaka je ba inda zaka dawo. Muka sake dawowa, ashe akwai wata tsohuwar hanya ta asali, muka bi ta muka yanki ta daji sai da muka je Birnin Yero. Muka sake dawowa mu da za mu zo Maraban Jos. An gama. Project ce ko? Ba titi ba ne, ina ba titi ba ne. Wallahi in ba mu da lalura ta kama ba sai mun ba hanyar dole. Da sai masu mashin kawai zaka gani akan hanya. Da muka gama karatu da magariba, kun san da muka baro Maraban Jos kafin mu shigo nan da magariba sai ƙarfe 8:30 muka shigo nan. Shi ma da muka zo ta wajen ɗan Kande muka saki hanya, shi ma na ga an danna wani daji, na ga an shiga ta wallahi ta cikin wani gurin, kasan nan ba hanya ba ne, gonan mutane ne kawai aka yanku wallahi. Sai ga mu mun fito ta NTI. To shine ba mu dawo nan ba sai ƙarfe 8:30. Saboda haka wannan abin, al'ummar da ke shigowa jihar Kaduna ko su fita, wallahi suna shan wahala. Muna roƙo, muna fata mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru, cikin abin da aka sanka da shi na ɗaukar mataki da matsala ta faru, a ɗauki mataki na gaggawa da ya dace don taimakon al'umma. Allah kuma ya saka da ainihin wato alkhairi. Ma Allah ya kawo wata ko? Allah ya kawo mana Hilux. Hilux muke so mu samu yanzu. Yawa, saboda a ci gaba da da'awa ba tare da ɓata lokaci. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe, wanda suke zuwa gurina wani lokaci, idan mutum ya zo gurina, in na ce mai ya haƙuri ba zan samu ganin shi ba saboda wasu dalilai, don Allah kar ka damu. Abin da yake bani mamaki, mutum zai taso ya zo gurinka bai faɗa ma zai zo ba. Sanda ya zo, kaga duk wanda kaga shi ya taso ya zo, bai taso ya zo ba sai da ya samu lokaci sannan ya zo. Don ya zo lokacin, in ka ce baka da lokaci, ya yi haƙuri, ka sa mai lokaci kaza ya dawo, sai ce maka shi kuma wai ba zai iya zuwa lokacin ba. Kenan waye yake da lokacin banza? Ni ne nake da lokacin banza. Shi yasa sai dai kai ka zo min san da kake so. In na ce maka ina da uzuri, ka dawo min lokaci kaza, sai mutum ya ce ba zai dawo. Kun san nakan tashi daga karatun nan wani lokaci, billahi allazi la ilaha illa huwa, mahaifiyata ce za ta aiko tana so ta ganni, amma wallahi uzurin mutane ya hana ni zuwa gurinta. Duk yadda ka zo da abu da yadda yake da maslaha, ya kai na mahaifiyata ne? Amma an ka ce wa mutum ya haƙuri da Allah dawo lokaci kaza, bai su faɗa maka zai zo ba, kuma sai mutum ya ga ka wulaƙanta shi. Eh? Allah ya zama dace wa bi hadzal qadri kifaya wa subhana.